Da ƙwato makamai guda bakwai a hannunsu a garin Osina na ƙaramar hukumar Ideato ta Arewa da ke jihar Imo. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mukaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Captain Joseph Akubo, ya fitar, wadda kuma aka raba manema labarai a Owerri a yau Asabar. Akubo ya ce 'yan ta'addan sun kasance 'yan ƙungiyar 'yan IPOB da kuma reshenta da rundunar tsaro ta ESN. A cewarsa, an kashe jami'an tsaro biyu waɗanda ba sojoji ba ne a yayin artabin. Abdulkadir Mahe to a wani labari kuwa, Abdulkadir Mahe, shugaban ma'aikatan gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, ya rasu. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan, Malam Rafiu Ajakaye, shi ne ya sanar da rasuwar Mahe a wata sanarwa a birnin Ilorin. Ya rasu da safiyar yau Asabar 28 ga watan Disamba na shekarar 2024 kamar yadda aka sanar. Za a yi jana'izar marigayin ne, ko kuma tuni aka riga aka yi jana'izar marigayin bayan asar kenan a yau Asabar a gidansa da ke birnin Ilorin. A cewar sanarwar, gwamnan ya yi matuƙar alhinin rasuwar Abdulkadir Mahe, inda ya bayyana shi a matsayin cikakken mutumin kirki, shugaban al'umma, jajirtaccen shugaba kuma ma'aikaci na gwamnati. Dakarun rundunar soji ta 34 na sojojin Najeriya da ke Owerri sun halaka 'yan ta'adda tare da ƙwato makamai a garin Osina, wanda yake ƙaramar hukumar Ideato ta Arewa a jihar Imo. Hakan na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da mukaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Kaftin Joseph Kubo, ya fitar a yau. A wani labarin kuwa, rahotanni sun bayyana cewar wutar lantarki ta kama wasu mutane guda biyu a ƙoƙarin satar fitilu masu amfani da hasken wutar rana a unguwar Ogbiri da ke ƙaramar hukumar Sagbama a jihar Bayelsa. Wata majiya ta garin ta tabbatar da cewa a ranar Asabar ɗin da ta gabata aka ga gawarwakinsu da safe a wani yankin da ke makwabtaka da wani wuri mallakin jami'ar Niger Delta da ke zagayen Ogbiri. A wani ganau ya ce ɓarayin sun riga sun ciro turakun wutar lantarkin guda huɗu zuwa ƙasa, kuma suna kwance ta biyar ɗin ne suka gamu da ajalinsu. Ya ƙara da cewa sun riga sun kwance na biyar a lokacin da wayar wutar lantarki ta faɗo daga babban turke ta faɗo ƙasa. Ya ce ɗaya daga cikin ɓarayin ya ƙone ƙurmus kuma ya mutu nan take, yayin da ɗayan kuma ba iya gane kowa ya shi ba saboda ƙunar da ya yi. Rahotanni sun bayyana cewar wutar lantarki ta kashe mutane biyu a lokacin da suke ƙoƙarin satar fitilu masu amfani da wutar rana kenan. Ta wani labarin kuwa, wani shaidar gani da ido ya tabbatar da to a gafarshe ni. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo a kan mita 93.1 a zangon FM. Nan gaba kaɗan za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Karfe 6:08 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi, daidai kenan da ƙarfe 7:08 agogon GMT da Ghana. Labaran game da rahotanni ake saurara kai tsaye daga nan sashen labarai da alamar yau da kullum na Arewa Rediyo akan mita 93.1 a zangon FM. Yanzu kuwa sai ƙetare. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya nemi afuwar shugaban ƙasar Azerbaijan mai makwabtaka da ƙasar dangane da harbo wani jirgin sama na haya a sararin samaniyar ƙasar Rasha, inda mutane 38 suka mutu nan take, amma bai bayyana ko Rasha ke da alhakin hakan ba. A cikin kalamansa na farko kan al'amarin a ranar Kirsimeti, Putin ya ce mummunan al'amarin ya faru ne a lokacin da na'urorin tsaron sararin samaniya ta ƙasar Rasha ke daƙile jiragen sama na ƙasar Ukraine. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce dole ne a tursasawa shugaban na ƙasar Rasha ya daina faɗan labaran da ba haka ba, wato daina ƙarya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Shugabannin Arewa sun nuna rashin jin daɗin su kan furucin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na cewa babu gudu ba ja da baya kan ƙudurin sake fasalta harajin da ake cece kuce a kansa. Shugabannin da suka hada da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da ƙungiyar masu rajin kare dimokuraɗiyya ta Arewa da kuma ƙungiyar dattawan Arewa Sun soki tsayuwar dakar da shugaban ƙasar ya yi, inda suka bayyana hakan a matsayin nuna ɓangaranci ba tare da tuntuɓar sauran ɓangarorin ƙasar nan ba. Yayin zantawarsa da manema labarai a ranar Litinin a Lagos, shugaban ƙasar ya ce ba kowa zai amince da ƙudurin ba, amma ya ce babu gudu babu ja da baya dangane da haka. Da yake mayar da martani, dan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Nasarawa ta Kudu, Sanata Muhammad Onawo, ya ce tilas ne shugaban ƙasa ya bar 'yan majalisa su yi aikin su ba tare da tsangwama daga sauran ɓangarorin gwamnati ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Pep Guardiola, ya ce ba zai kasa gwiwa ba yayin da yake da niyyar sauya salon wasa a baya-bayan nan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ƙungiyar ta City, wadda ta lashe kof gasar Premier sau shida daga cikin bakwai da suka gabata, ta samu nasara a wasanni guda 13 da ta yi a baya, inda ta yi rashin nasara a wasanni guda tara. Hakan dai ya jefa Guardiola cikin matsanancin matsin lamba, amma ya sha alwashin ba zai bar ƙungiyar ƙwallon ba, kuma ya zargi wani kuma ba zai zargi kowanne daga cikin 'yan wasansa ba. Mai horar zuwa Pep Guardiola ya ce raunuka da aka samu na 'yan wasa shine dalilin rashin nasarar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City, ta yadda wasu manyan 'yan wasa ba su yi wasannin baya-bayan nan ba, cikin har da wasan da suka tashi kunnen doki da ci 1-1 a gida da ƙungiyar ƙwallon ta Everton a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. To tsayin labaran kenan, sai kuma maimacin muhimman kanin su. Tun da fara dai an ji cewa babban birnin tarayyar Abuja ya kasance cikin duhu yayin da hukumar samar da wutar lantarki ta TCN ta sanar da yin wasu gyare-gyare. Masu riƙe da sarautun gargajiya sun yi gargaɗi a kan kafa kotun shari'ar musulunci a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan. Wuta ta kama tare da halaka barayin turakun wutar lantarki a jihar Bayelsa. A ƙetare kuwa kun ji cewa Putin ya ba da haƙuri dangane da harbo jirgin ƙasar Azerbaijan da aka yi. Mai kaza a aljihu baya jimirin as. Mai kaza aljihu baya jimirin as, kar mugarta muke nan a wannan yammaci. Yanzu kuwa a madadin Kolawole Omoni wanda hidimar ta ce labaran tsaf-tsaf kamar da aka ji su, Nura Haruna Mudi, Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, har ma da Khadija Nasir da ma Kamaluddin Muhammad su ne suka tallafa da fasara domin ganin cewa labaran ya zo gare ku. Bashir Sarki Abdulkadir ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulrahman Balarabe Isa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo. Cool FM, Wazobia FM da Arewa Rediyo mallakin hukuma ɗaya ne.